Bismillahi Rahmanir Rahim. Fulani, kashi na 34.
Da kallo yake binta har ta shige, sannan ya sauke ajiyar zuciya yana jin wani iri a ransa. To, kenan duk kuɗin da take bani sato su take yi? Ita kuma yake damunta? Ya furta yana ganin rashin dacewar hakan, sannan ya buɗe mota ya fita ya doshi gurin. Falmata. Tara da 'yan mintuna yaran suka yi bacci, amma tana zaune a ɗakin domin cika umarnin Shattima da jakadiya ta faɗa mata cewar sai 10 za ta tafi gida. Ko kaɗan ba ta jin daɗin hakan, sai dai bata isa ta yi musu ba balle ta saɓa. Ta sani suna mata hakan ne kawai saboda ba ta da galihu, saboda tana aiki a ƙarƙashin su. Wannan abin kaɗai ya isa ya sa ta ƙara ƙaunar Salim a ranta. Ko ba kuma ya tausaya mata, ya nuna mata kulawa, kuma ya taimaka mata. Sai da 10 ta sannan jakadiya ta shigo ɗakin. Za ki iya tafiya yanzu, direba yana waje yana jiran ki. Daga gobe har kullum zai riƙa zuwa yana ɗauko ki misalin 7 na safe. To, na gode, ta faɗa tana risinawa, sannan ta miƙe tsaye ta fice daga ɗakin. A natse ta shigo falon Ammi. Al'adar ta ce idan dai akwai mutane a falon ba za ta fice ba sai ta gaida su. Hakan yasa ta ƙarasa gaban Ammi ta kwashi gaisuwa, sannan ta risina gaban Yarima ta miƙa masa gaisuwa. Ƙarawa Ammi ta yi, ta amsa, shi kam kallonta kawai yayi, babu alamar amsar tare da shi. Ta miƙe tsaye ta nufi ƙofar fita. Fitarta da kamar minti 1 ya miƙe tsaye nufi bayan falon Ammi. Ya tsaya a gurin yana kallon yadda ta nufi motar, da kuma Salim da ya fito daga ɓangaren su ya doshi inda take. Ina wuni? Malam, dan Allah kai ne aka ce zaka kai ni gida? Falmata ta tambaya tana leƙen Baba Adamu wanda ke gaban motar. Eh, ni ne, ya amsa mata. Sai ta matsa da kunnenta kusa da shi. Dan Allah sake faɗa, bana ji sosai. Eh, ni ne, ya faɗa da ƙarfi. To, na gode. Ta miƙe tsaye tana jin alamar mutum a bayanta. Da sauri ta jiyo sai ta yi arba da Salim. Gida za ki je? Ya raɗa mata a kunne yana murmushi. Eh, wannan zai riƙa kai ni gida. Ina maganinki yake? Gashi. Ta faɗa tana ƙoƙarin fito da hannunta cikin hijabinta. Ba ta ƙarasa bai kai hannunsa cikin hijabin nata ya karɓi maganin. Ya ɗora a saman mota yana amsa gaisuwa da Baba Adamu ke masa. Sai da ya fitar da maganin na ɗigawa a kunne, sannan ya riƙe fuskarta ya ja hijabinta baya, ya fito da kunnuwanta ya kwantar da kanta, ya ɗiga mata maganin a kunne ɗaya, ya saka mata auduga, sannan ya sake ɗiga a ɗaya kunnen ya saka mata auduga, kana ya rufe maganin. Karki wasa, ki riƙa amfani da shi kullum. Ta faɗa min magani ne mai tsada ta siya miki. Insha Allah, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Karki damu. Ya faɗa yana faɗaɗa fuskarsa da murmushi, sannan ya buɗe mata bayan motar ta shiga, ya rufe yana ɗaga mata hannu. Ita kuma ta jiyo tana kallonsa ta bayan motar har suka fita daga harabar gidan, sannan ta jiyo ta zauna daidai tana jin wani irin abu a zuciyarta mai wuyar fassara. Abin da bata taɓa ji ba sai yau, abin da ba za ta iya faɗar ga kalarsa ba balle yanayinsa. Idanuwanta suka cika da ƙwalla, sai ta rungume hannayenta ta lumshe ido. Sai da suka wuce sannan Shatima ya bar gurin ya dawo cikin falon ya zauna a kusa da Ammi. Ni kam sai nake ganin kamar Salim ba san Nana yake ba. Ammi ta kalle shi, kamar ya? Ya daga kafaɗinsa. Alamar hakan dai na gani. Idan baya son ta ai ba zai nuna ba, tunda ba dole aka masa ba. Ya dai rage kula ta ne kamar baya, saboda kun sa masa ido. Bai sake cewa komai ba ya ciro wayarsa da ke aljihu. Ganin nan Baba Waziri ya sa ya miƙe tsaye fice daga falon. Ƙasa ya sauko gaba ɗaya, sannan ya kara waya a kunnensa da sallama. Bayan sun gaisa Baba Waziri ya ce ban ji ka ba, tunda muka yi magana shiru. Idan mai jiddan ba ta maka ba ka faɗa min wadda kake so. Ba abu ne da zai ɗauki lokaci ba balle ne ta jiranka. Shatima ya yi shiru kamar ba Baba Waziri ne a wayar ba. Can kuma ya sauke ajiyar zuciya a hankali ya ce, ina son ta baba, amma don Allah a tambaye ta idan ita ma tana sona. Kar a matsa mata dole. Masha Allah, Allah ya haɗa kanku, ya ba ku zaman lafiya. Sai ka fara shirye-shirye tun yanzu. To na gode baba. Ya furta sannan ya sauke waya tare da sauke wani irin dogon numfashi. Ya kunna data ya shiga yanar gizo, ya sai tiket ɗin jirgin da zai tashi zuwa Katsina gobe. Shatima na fitowa daga falo, iya ta shigo lullaɓa da zani. Tana shigowa ta faɗi gaban Ammi tana zuba mata kirari, bakin nan cike da goro. Sai da ta kalli ko ina a falon ta ga jakadiya ce kaɗai a falon, sai Ammi. Sannan ta ƙara matsa kusa da Ammin tana wasar haƙwara. Ranki ya daɗe, ina da magana. Da gangan Ammi ta ƙi kallonta, ba don wulaƙanci ba sai don nuna isa. Dama kuma can Allah bai haɗa jinin Ammi da iya ba, saboda iya ta fiye shiga hanci da ƙudundune, ga salo irin na tsofaffin mayu, Ammi kuma ba ta son haka. To ina jin ki. Ta kalli jakadiya tana dariya, kamun ta sake kallon Ammi. Dama wata 'yar shawara ce na zo da ita. Sai kuma ta yi shiru kamar mai tsoron faɗa.
Ganin hakan yasa jakadiya ta ce, "Iya, ki buɗe baki ki yi magana, Amina sauraren ki." Iya ta jiyo gurin jakadiya tana yar dariya kamar ta kunya. Dama na ce wai akan babban mutum ne, na ce me zai sa sai an tafi nesa. Ami ta kalle ta domin ta fahimci inda zancen nata ya dosa tun ma kamun ta ƙarasa. Jakadiya kuma gabanta ya faɗi, duk da ta san ba wai ta faɗa ne da siffar gulma ba, sai dai ta san Amin ba za ta ji daɗi ba. Ta faɗa mata abu kuma a ji shi a gurin wani. Wannan lauye-lauyen da kike ba zai fitar da ke ba. Da kin fito kin faɗi maganar ki a fili da Ammi ta fahimta. Iya ta shafa zaninta tana murmushi. Dama cewa ne me zai hana a haɗa babban mutum da ‘yar uwarsa? Ai ba sai an je can nesa an ɗauko bare ba, tun daga abu a cikin gida. Jakadiya ta yi mukus a gurin kamar an kama munafuka. Ta rasa abin cewa. Ami ta jiyo da kyau tana kallon Iya. Eh, lallai haka, jin daɗi ya yi muku yawa ke da ‘yarki, har hauka ta raya muku wannan zancen. Shi ne dalilin shigewa Shatima da Zainab take yi? To ai kalar zaren ba kalar yadin ba ne, kuma lalacewar takalmin sarki ya fi ƙarfin sakawa a ƙafar bafadi. Mai ji da ce bare? ‘Yar wazirin ce nesa? Gata da sakin fuskan da ake muku a gidan nan ya muku yawa, shi yasa har raini ya shiga tsakani? Har kike iya duban ido na ki faɗa min wannan maganar? Iya, wai ko kin manta wace ke ne? A'a, ina zan manta, a gafarce na hajiya, salona ne, amin afuwa. Iya ta faɗa da dariyar kunya, zuciyarta tabtsanar Ammi, sai kallon kurwarta take. To daga yau sai yau, ba ke ba, ko Zainab kan na ƙara ganin ƙafarta a falon nan. Idan kina buƙatar wani abu ko yin wani abu, ki nemi iso, kar ki sake shigo min falo. Idan kika yi wasa ba a masarautar nan ba, a Yola gaba ɗaya sai na canza miki zama. To Ammi, ba za a ƙara ba, amin afuwa, a gafarta min. Ta ƙarasa tana fashewa da kuka. Ta miƙe tsaye rungume da kunyata ta fice daga falon, tana kuka kamar gaske. Ami ta kalli jakadiya da duba na mamaki. Kin bani mamaki, ban kuma yi zaton hakan ba. Amincewa da ke da kuma farin cikin abin da waziri ya sa na labarta miki. Ta ya za ki ɗauki sirri na ki baza a kunnen Iya? Jakadiya ta rasa inda za ta sa kanta. A take ta rantsuwa tana labarta Ammi yadda aka yi har Iya ta ji. Wallahi ranke daɗe, ban yi hakan da nufin labarta mata komai ba. A gafarce ni, ni kaina murna ne sa na faɗa hakan. Ban yi zaton za ta kawo wannan tunanin ba. Wallahi ba halina ba ne. Ammi bata sake cewa komai ba, ta miƙe a fusace ta shige ɗakinta, cikin mamakin yadda Iya ta iya ƙarfin halin yin wannan tunanin, har ma ta iya furtawa. Iya na shiga ɗakinta ta mai da ƙofar ɗakin ta rufe. Idan ba a yi ta lalama ba ko za a yi ta tsiya. Bari mu gani idan ita mai jiddan ta mutu, sai wace ce kuma. Wata rana da kanki zaki zo kina roƙona na taya ki nema Shatima auren Zainab, dan ita kaɗai ce matarsa, kuma ita kaɗai za ta haifa masa ‘ya'ya. Daga lokaci ne kuma komai zai dawo namu. Ke kanki Ammi sai kin zama abar tausayi. Ta faɗa cikin wani irin zafin rai na jin zafin abin da Ammin ta yi mata. Matan nan jin kanta take kamar ita ce sarkin. Ke kuma bari mu gani. Za ki taya ni yaƙi ne ko kuma ta gawa za ki yi? Ta ƙarasa tana janyo wasu sababbin tufafi daga cikin wardrobe ɗinta. Atamfa ce mai kyau mai tsada, ta ɗora a saman gado domin ba ta son gobe ta tsaya jiran komai. Haka ta kwana cikin ɓacin rai da sake-sake kala-kala a ranta. Kamun garin Allah ya waye duk ta matsu. Ƙarfe 9 ta shirya cikin atamfan nan da ta ciro jiya. Ta ɗauki turarenta ta fesa, sannan ta ɗauki jakar kuɗinta da mukullin ɗakinta ta fito. Ta rufe ɗakin ta nufi ƙofar fita. Sai gaisawa take da hadiman gidan kamar wata ta Allah. Kowa sai bata girma yake har ta isa gate. Sai da ta fita daga unguwar gaba ɗaya, sannan ta sami mai napep ta tare, tana faɗin, "Malam, unguwar Waziri." Ta shiga ta zauna har tana kwafa. Eh. Yana isa gurin ya nuna musu gate pass ɗin, sai suka buɗe masa ƙofar ya shiga. A inda ya san Nana ta zauna ɗazu ya kalla, sai dai bai gana na a gurin ba, bai kuma ga jakar da ta faɗa ba. Kai tsaye nufi gurin yana ta raban ido ko zai hango Nana. Gaban teburin ya tsaya yana ta sake-sake a ransa. Bai san yarinyar ba, haka kuma bai san ta inda zai same ta ba. Wata zuciyar na raya masa ciwon ya aje sarkar kawai a ƙasa ya tafiyarsa. Sai dai kuma bai zama lalle ta gani ba, don wani ma zai iya gani ya ɗauka. Hakan kuma ba zai wanke Nana daga zargi ba, ba kuma zai hana idan an bincika CCTV ɗin gurin ta nuna ta ba. Bai raba ɗayan biyu ba, wata budurwa da ba za ta wuce sa'ar Nanan ba ta doso gurin teburin tare da Amal hankalinta a tashe. "To wai ki a ina kika aje jakar ne?" Amal ɗin ta tambaya tana duba gurin. Sai yarinyar ta amsa mata kamar za ta fasa kuka. "Wannan ƙawar taki fa na bawa na ce ta riƙe min. Ina gama karin kuma na dawo sai na ga jakata a buɗe, ba sarƙata, kuma ita yarinyar ba ta nan." Jan haka yasa ya ɗan matsa kusa da su. "Malama, ke kika jefar da sarƙa ki a nan?" Daga Amal har yarinyar ɗagowa suka yi suka kalle shi, kamun suka kalli sarƙar da yake nuna musu. Yarinya ta kai hannu da sauri ta karɓa tana faɗin, "Wallahi ba jefarwa ne ba.
Sai dai in sata kai kaga babu damar fita da ita shine ka maido. No, ni a ƙasa na ganta, na ɗauka na rasa wa zan bawa. AA ya faɗa da sauri yana ƙoƙarin kare kansa. Amal ta masa wani irin kallo na rashin yadda. To kai me ya kawo kama ɓangaren mata da har zaka tsinci sarƙa a ƙasa? Ku yadda da ni ba ɗaukar sarƙar nan ne ba. Bata ko saurare shi ba ta nufi gurin securities ɗin da suke ƙofar shigowa. AA na ganin ta nuno inda yake ji yawun bakinsa ya kafe, gabansa ya mugun faɗuwa. Domin ba a taɓa zarginsa da sata ba, bai ma taɓa ɗaukar abin wani ba, duk kuwa da kasancewarsa yana son abin duniya. Tare da Amal security suka zo, suna isowa ba su tsaya komai ba suka yi wa AA wani irin mugun riƙo. Nana na hango hakan ta dawo gurin da sauri, dama can gefe ta tsaya ta kara wayar a kunne kamar yadda AA ya ce mata ta yi. Tsaye ta yi a gurin riƙe da wayar tana kallon AA. Ni ban ɗauka ba, a ƙasa na ganta, malam kada ku ci min mutunci a nan. AA na rufe baki yarinya ta soma ƙaryata shi. Wallahi ƙarya yake, ni sarƙata a jakata na sata. Take polis ɗin ya tsinke shi da mari, sannan ya fusgi rigar shi suka tura shi gaba. Abinka da abu a baina jama'a, sai mutane suka sako musu na mujiya, kallo ya dawo kansu. Mutuwar tsaye na tai, ta rasa abin da za ta yi. Ƙwalla ta cika mata idanu ganin an ta sakeyar AA da sunan sata da ita ta aikata. Gashi tan a gurin sun fara dukan shi, ta kasa cewa komai. Amal kuwa sai ƙoƙarin labarta mata abin da ya faru take. Kin je can gurin waya kin bar jakar Rukayya. Ashe wannan mutumin yana hangowa, sai zuwa ya sata mata sarƙa. Shine dan ya ga mun kama shi yake cewa wai tsinta yi a ƙasa. Nana dai ta kasa cewa komai, sai kallon AA take har aka fice da shi daga ɗakin taron. Kamar daga sama ta ji Hajiya Babba ta dafa ta, domin sai a lokacin ta lura da ita. Ita ko tun shigowarsu ta ga Hajiyar. Dota lafiya? Rukayya ce ta labarta mata abin da ya faru, domin har lokacin na gani take kamar a mafarki ne komai yake faruwa. To sai ku yi hankali, kuma sai ku zo ku sake jiki a ko'ina, kuma kun san irin guraren nan ba za a rasa mutanen banza ba, musamman a irin taro haka. Cewar Hajiya Babba, kamun ta kama hannun Nana kamar gaske. Zo mu je mu zauna a can. Nana ta bi ta kamar bawa da ubangidansa, suka nufi inda Hajiyar ke zaune. Kamar wacce bata cikin hayyacin taka ta riƙa gaisa da manyan matan da ke gurin suna tambayar ta ina Ammi. Wasu abokan Ammi ne, wasu kuma na Hajiya Babba. Hannunta ko na riƙe da wayar AA, sai shafa wayar take a hankali. Bata taɓa sanin wani abu wai shi tashin hankali ba sai yau. Bata taɓa jin nadamar aikata wani abu ba kamar wannan. Ai ba shi da laifin komai ko? Ni na ja komai, amma ya karɓi laifin ya ɗora a kansa bai tona min asiri ba. Bayan ya san ba shi ya aikata ba. Bata san lokacin da ta miƙe tsaye ba, za ta fara tafiya Hajiya ta riƙo ta. Dama haka take nuna mata son munafurci, har take ganin kamar ta fi Ammi santa. Dota tafiya zaki yi? Nana ta kalli Hajiya idan ta cike tab da hawaye. Ta yi shiru, sai kuma ta tuna ai Hajiya mai share mata hawaye ne a koda yaushe. Hajiya ina son ne magana da ke. Hajiya ta miƙe tsaye tana kai bakinta saitin kunnen Nanan, a zatanta magana ta fatar baki ce kawai. Amma sai Nanan ta ja hannunta suka fita daga gurin. Sai da suka isa gurin da AA ya faka motar su, sannan ta sake hannun Hajiyan tana sunkuya da kanta ƙasa. Lafiya Dota, faɗa min meye matsalar ki? Nana ta kalle ta tana ƙara fashewa da kuka. Hajiya wanda aka ce ya saci sarƙar nan ba shi ya sace ta ba. Ban gane ba, cewar Hajiya tana kallon Nana da mamaki. Zuciyarta ko cike take fal da zumuɗin furucin Nanan. Ta san watakila ta ce mata ita ce ta saci sarƙa, wanda shi zai fi komai mata daɗi a yanzu. Saboda an me za a zaga, ita kuma a yabe ta ganin tana son haɗa auren Nana da ɗanta. Ni na sata, amma ban san me yasa na sata ba. Ban san me zan yi da sarƙa ba ma. Hajiya ta kamo hannunta. To ya aka ya ce shi ne? Don ya fanshe ni ne, amma ba shi ya ɗauka ba. Hajiya ki taimaka masa kar a masa komai don Allah. Wallahi Sardauna ba ɓarawo ba ne, na yarda da shi. Take Hajiya ta ji wani abu ya sauko mata tun daga saman kanta har cikin ƙafafunta. Wa kika ce? Sardauna. Nana ta maimaita tana kuka sosai domin wata kalar nadama ce take raɓarta. Ke sake faɗa na ji. Hajiya ta sake tambaya baki a sake. Sardauna, Hajiya wallahi ba ɓarawo ba ne, don Allah ki taimaka masa kasu masa komai saboda ni. A take kallo ya koma sama, sai murna Hajiya ta koma ciki. Wani irin zazzaɓi ta ji ya sauko mata. Saurayinki ne? A'a, shi ne sabon direba na. Nana ta faɗa har murya tana shaƙewa. Jikinta sai wani ɓari yake irin na wanda ya ci kuka sosai. A take Hajiya ta sa salati. La ilaha illallahu Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ki ce ni na siya da kuɗina. Nana bata kula da zancen ba, balle ta gane inda ta dosa. Wani irin dogon numfashi Hajiya ta ja ta sauke, tana ƙara nana ta sunan. Sardauna. Jan haka yasa Nana ta riƙe hannayenta. Hajiya don Allah ki taimaka kar a masa komai.
Hajiya ta ja ta jikinta ta rungume tana rarrashinta kamar gaske. Daina kukan, yanzu zan kira babanki Jarma na faɗa masa, ya bincika ya ji inda aka kai shi. Tana faɗin hakan ta saki Nana ta nufi gurin motarta. Nana ma ta rufa mata baya da sauri. Direban Hajiya na hango ta ya fito daga motar ya buɗe mata gidan baya. Kamar dama abin da take jira kenan, ta isa ta shiga gidan bayan, ita ma Nana ta shiga, sannan ya tashi motar. Nana ta kwanto jikinta hawa yana sauko mata, can kuma ta ɗago hannunta tana ta kallon tafin hannun. Ita kanta bata ɗauka bayan Ammi da mai martaba da take wa sata ba, za ta iya yin sata a wani waje, wajen ma gurin taro irin wannan, kuma sarƙa. Da jimƙe hannun nata wasu hawa yana ƙara sauko mata. Ganin hakan ya sa Hajiya ta ciro wayarta a jaka ta nemo nambar Jarma. Sai da wayar ta daɗe tana ringin sannan ya ɗaga. Hello Jarma, Hajiya barka da dare. Dan Allah wata 'yar matsala muka samu. Wani yaro ne ya sata a gurin bikin da muka zo na 'yar Faro Ambassador, shine police suka tafi da shi. To ina son ka saka abinci ko mana wani police station aka kai shi. To yayi, amma kin san sunan yaron? Kamar Hajiya jira take ta amsa da ƙarfi. Eh, sunan shi Sardauna, shine sabon direban Nana. Daga ɗaya ɓangaren Jarma ya amsa da kuzarinsa. Sardauna fa kika ce Hajiya? Eh, a taimaka kar dota na ta shiga damuwa. Gani nan tare da ita, zan kira ka anjima. Bata jira abin da zai ce ba ta kashe wayar tare da kai hannunta ta taɓa Nana. Ki daina kukan haka, ai komai zai zo da sauƙi tunda na faɗa a Jarma. Nana ta rungume Hajiya tana jin wani irin santa na ƙara shiga ranta, domin ta tabbatar da Ammi ce ba za ta yi mata hakan ba. A ɓangaren Hajiyan direban ya faka motar, sai Hajiya ta fito riƙe da hannun Nana ta nufi ɗakinta da ita. Har cikin ɗakin ta kai ta ta kwantar, tana faɗin kwanta a nan ki huta. Ba musu Nana ta kwanta a gurin, Hajiya kuma ta ƙarasa ciki ta aje jakarta, sannan ta fice daga ɗakin riƙe da wayarta. Bayan fitar Hajiya Nana ta tashi zaune, ta kunna power button ɗin wayar AA, sai ta samu wayar da fatan da kuma ƙaton hoton AA ɗin a jikin screen ɗin wayar. Wani irin tausayinsa ya ƙara sauka a ranta. Ji ta kamar ba ta da nutsuwa idan bata san halin da AA yake ciki ba. Hakan ya sa ta miƙe tsaye ta bi bayan Hajiya. Hajiya ko na fitowa ɗaya ɗakinta ta shiga ta rufe, ta kira nan Jarma. Wannan karan bugu ɗaya ya ɗauka. Jarma, na'am Hajiya. Jarma a nemo inda yaron nan yake. Magana bokan nan ta tabbata, sunan shi Sardauna. Hajiya ai abin ya bani mamaki. A ce wai har kin san shi. Ni ma sai yau nake sanin sa. Amma ni na sayi maciji da hannuna, domin ni na ɗauke shi aiki ba tare da na sani ba, kuma ba tare da na yi bincike ba. Ina cikin tashin hankali Jarma. Ka nemo yaron nan. Dole ai a nemo shi Hajiya, don ba ke kaɗai ce a cikin matsala ba har da ni. Jarma ya amsa daga ɗaya ɓangaren. Kuma idan an samo shi ka faɗa min da wuri. A juyar da kes ɗinsa daga sata zuwa kisan kai, a tura shi gidan kaso. Ko nawa ne ake kashewa zan kashe. Ka shigo da safe mai magana, don dole ne mu koma garin mutanen nan, kar abubuwa su mana yawa. Ina munna na ta fara ɗan hali, sai kuma abu ya juye min haka? Gaskiya kam ya kamata mu koma garin nan. Daga can ma sai su sanar da mu wace ce Fadiman, don ita ma kar ta ribace mu. Haka ya kamata. Muna ta sanyin jiki abubuwa suna ta faruwa da mu, lalle ya kamata mu maganin komai tun yanzu. Wai daman Nana ta fara ɗan hali ne Hajiya? Jarma kenan. Ai har abin da ya fi sata sai Nana ta yi. Dan ba ni da buri sai na ganin kukan Ammi, kuma sai ta yi shi in dai ina raye. Yanzu dai ka nemo yaron nan, kuma ka san wanda kes ɗin yake hannunsa. Gobe ka zo ka karɓi kuɗi a yi komai tun da wuri. Ai abin ya zo mana ma da sauƙi tun da hakan ta faru. Shi kenan Hajiya, zan shigo gobe insha Allah. Ya yi kyau, sai an jima. Ta faɗa tana sauke waya tare da sauke wata doguwar ajiyar zuciya. Dole ne na shirya jibi ne tafiyan nan. Idan ba haka ba ban san me zai sake faruwa ba. Ya kamata na tari Fadiman nan ita kuma tun kamun ta tare ni. Ta faɗa tana lalubo layin Hajiya Talatu ta aika mata kira. Ringin ɗaya ta ɗauka, kamar dama can jiran kiran take. Hello Talatu. Hajiya ina cikin tashin hankali. Waziri ya dage sai an haɗa auren nan. Ta amsa da muryar kuka wanda hakan ke nuna ta ci kukan har ta gode wa Allah. Ni ma ai ina cikin nawa tashin hankalin. Amma dai ki shigo gobe sai mu yi magana. Dan bai kamata mu ƙyale yarinya a aika ta ga halaka ba. Shi yasa ai tun wuri nake son mu tafi garin nan, tunda aikinsu kamar yankan wuƙa ne, su wargaza komai tun abu bai yi nisa ba. Ke dai bari ki shigo goben kawai. To Allah ya kai mu. Hajiya ta sauke waya tana jinjina lamarin bokayen nan. Sai yanzu ta ƙara tabbatarwa ba wasa suke aiki ba. Kuma dama ta daɗe tana son irin su masu aiki kamar yankan wuƙa. A yanzu ne take jin ya zame mata dole ta je garin ko don maganin matsalolinta.
To Hajiya babba duk yanda aikinsu ya kai ga ci, ai Allah ya riga su, kuma abin da Allah ya ƙadarta shi ne farko kafin aikin wani boka. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Mun gode muku da jimirin saurare.